Leƙa Mu Gani TV, al'ummar Nijar, barkanmu da wannan lokaci. Yau kun ga muna cike da farin ciki, kuma aikin namu yau har da dariya muke haɗawa a ciki saboda tsananin farin ciki da jin daɗi da kuma godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka ta Lahadi, inda jagoran al'umma, shugaban tafiya, jagoran kowa da kowa, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani ya tunkari jiha mai albarka, jiha mai ɗiya na gari, jiha mai ‘ya'ya masu alkawali, jiha mai mutunci, jiha mai ciyar da kuma Nijar gaba ɗayanta a gaba, ita ce jihar Tawa, Lele, birnin Adar. Yaro ko da mi ka zo an fi ka a cikin jihar Tawa. Mutunci da girmamawa da sanin ya kamata, kowanne ana samun shi a cikin jiha mai albarka, ita ce jihar Tawa. ‘Yan uwa masu albarka, mata da maza da suke biye da mu a cikin wannan shiri, to barkanmu da wannan lokaci da kowa yake ciki. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kowa mai komai ka ba jami'an tsaronmu nasara da ɗaukaka da kariya lokacin da suke farauta la'anannun Allah ‘yan ta'adda waɗanda ba su san gabas ba balle yamma ba, balle kudu balle arewa ba. Allah ya yo su, su ne summun bukumun waɗanda suke ba ji ba gani, ɗin ɗin kenan. ‘Yan ta'adda, Allah shi la'ane ku da ku da waɗanda suke kama muku a ƙoƙarin yin ta'addanci a rayuwa a duniya. Muna ma Allah godiya. Ka kare mana ƙasarmu kamar yadda muka ce, gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Shugaban tafiya, jagoran al'umma, babban ɗan gari da ya isa garinsu kuma yankinsu shine jihar Tawa. Jagoran al'umma ga taka, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, ɗan baiwa, bawan Allah, mutumin kirki na annabin Allah, mun jinjina maka, muna kuma son ka, muna kuma yi maka haka mu al'ummar jihar Tawa. Muna kuma taɓa maka, muna taɓa maka mu al'ummar jihar Tawa. Muna marhaba da zuwa, muna ƙara karrama ka. Wannan ita ce gaisuwa 'yan jihar Tawa, Lele, birnin Adar. Yaro ko da mi ka zo an fi ka. Alhamdulillahi. Al'ummar jihar Tawa, al'umma masu albarka da suka yi dafifi a filin jirgin sama da kuma hanyar mota da kuma duk wata kafa wadda al'umma za su iya su yi tsayuwa a kanta. Kun nuna mana ku ‘ya'ya ne kuma ɗiya kuke na gari, kuma ba ɗiya irin walakantattu ba. Duk inda an ka ce akwai nagari, za a iya a samu mugun iri. Mugun iri kuma Allah ya tace mana su, babu su cikin jihar Tawa. Allah ya kai su wani waje can, ya haɗa su da waɗanda suke ma wankin karnuka, Turawa kenan. Suna can suna rubuce-rubuce, suna can Allah ya la'ane su, suna can can kuma za su yi ta zama can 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 dai, insha Allahu. Général d'Armée, barka da shigowa cikin babbar jiha mai albarka. Muna kuma alfahari da kai, mun kuma gode ma Allah da Allah ya kawo ka garin ku, ƙasar ku, jihar ku. Allah shi ƙara maka daraja da ɗaukaka. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar jihar Tawa, ƙara jinjina ta musamman zuwa ga sarakunanmu na jihar Tawa, ‘yan kasuwanmu na jihar Tawa, wannan taku ce ku kuma. Kai, ba wani nau'i ɗan jihar Tawa da ba za mu yi mai tashi gaisuwa ba a wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gani TV yau. Mafarauta namu masu ɗiyauci wanda suke ko yau an ka kira yaƙi, kuna nan mun yi muku haka, kuma za ku zaburo ku yi farautar ‘yan ta'adda, kada ku bari su kai gaci a cikin jihar mu ta jihar Tawa da ƙasar mu ta Nijar. An jinjina muku. Maluman mu ‘yan jihar Tawa masu albarka, muna ƙara ɗaukaka hannuwan mu sama, muna roƙo ga mahaliccin mu ya ƙara kare muna wannan gwamnati mai albarka ta Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani da sojojinmu masu albarka da 'yan kasuwanmu masu albarka da talakawanmu masu albarka, manomanmu, makiyayanmu, dukkansu masu albarka. Ya Allah, muna roƙo gare ka, Allah kai ka ce a roƙe ka. Wannan jiha da wannan bawan Allah ya kai ziyara gare ta, jiha ce wadda ake ce mata Majalisar Ɗinkin Nijar, ita ce Tawa Lele birnin Adar. Ya roƙo da mi ka zo an fi ka. Muna ma Allah roƙo, muna kuma roƙo gare shi ya kare mu da shugabanmu, abun alfaharinmu, jagoranmu. Subhanallah, muna maka godiya Allah. Allah ka tsare muna Général Tchiani da shi da tawagar shi da kuma dukkan wani nau'i na jami'an tsaro na ƙasarmu da suke faɗi ka tashin shiga ƙasar nan tamu Ta kwana lafiya, ta tashi lafiya, ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah mai albarka, ɗan baiwa, waliyin sojoji, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani. Wallahi na ƙara jinjina maka. Mun kuma ƙara cewa Allah tabaraka wa ta'ala ka dafa ma Nijar, ka dafa ma al'ummar Nijar, cikin gida suke ko a wajenta, amma fa 'yan Nijar na gari, ba waɗanda sun ka fita hitar zakka ba. Muna roƙo gare ka Allah ka ƙara ɗaga daraja da tuta ta ƙasarmu. Ubangiji Allah ka albarkaci ƙasarmu. Mun gode maka Allah, muna ƙara godiya. Allah ƙara ɗaukaka darajar wannan tafiya da wannan bawan Allah ya yi cikin wannan jihohi namu da shike faɗi ka tashin shiga ya ɗinke kan kowa, an zamo al'umma ɗaya. Ya rabbul alamin, ya ilahil awwalin, ya samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, wannan jiha mai albarka da Alhaji Abdulrahman Tchiani Général d'Armée ya taka kafarsa a cikin ta, ya Allah ka sanya ma wannan zuwa ziyara da yayi albarka. Kullum muna ce muku gidansu ne, ya je gidansu. Allah kada ka kunyatar da mu. Al'umma na Nijar, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a, Allah shi karɓa. Ubangiji Allah ya dafa muna. Wallahi muna alfahari da ƙasar mu, wallahi muna tinƙafo da ƙasar mu. An yi lokaci can baya wanda in an ka ce maka ɗan Nijar kake, wallahi ba za ka waiwaya ba. Amma ko da an ka ce an kawo a wani sahun wani mulki, nan ne mu kan kanmu mun ka waiwayo, mun ka dawo ga ƙasar mu. Tun lokacin muna cikin alfahari har an ka kawo wannan lokacin muna cikin alfahari. In banda wanda ya sha ma ƙasar mu tangarɗar da Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo waɗannan sojoji sun ka ceto mu ba daga hannun Muhammad Bazoum ba, wallahi tallahi da mu 'yan Nijar ba mu san ina muke ba yanzu ba. Allah mun gode maka da ka ceto mana Nijar daga hannun wannan babban azzalumi da ya so shi halakar mana da ƙasa da al'ummarta. Don ina kiran shi da sunan babban azzalumi, in ba azzalumi ba, yaushe ne al'umma sojoji na ƙasa, FDS da sauran nau'i na jami'an tsaron ƙasa su kamo 'yan ta'adda a kai su a sa su gidan kaso, kai kuma shugaban ƙasa kake, kuma ka sa a ɗauko mutane a kasu Palais Présidence, a ɗauki kuɗi a ɗunguma musu, kuma a sake su ta daji? Haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar Nijar, mu koma ga Allah kuma mu san gaskiya. Wannan cuta har ina? Allah ya ga abin da ya gani, ya kawar muna da wannan azzalumin shugaba da Allah ya jarabce mu da shi mu Nijar. Ta haka yan uwa masu albarka, muna ci gaba da addu'a shi daidaita hankulan mu mu 'yan Nijar na gari, shi kuma kama muna, shi kuma kama mu shugabannin mu. Wannan ziyara da wannan bawan Allah kai a wannan cikakkiyar jiha mai albarka, muna godiya. Yan uwa masu albarka, za mu bar ku da sauran image ɗin abin da ya zo a cikin jihar Tawa, kuma ku ba idanunku abinci. Allah muna maka godiya. Allah ka ƙara ɗaukaka darajar ƙasar mu ta Nijar, ka ƙara ɗaukaka darajar wannan jiha mai albarka.
Tafiyar da za ka yi.